Ka ci naman ka yar da kayan, abin da ya kamata a yi kenan. Saboda haka duk wanda ya zo ce maka karatun boko ko haramun ne ko kafirci ne, yanzu ma ana yin ya aka ƙarasa da irin matsalolin da ake ciki. Saboda abun an samu matsaloli masu yawan gaske, an samu tazara tsakanin ainihin kudanci da arewacin Najeriya akan wannan magana da ya shafi na maganar harkan boko. Saboda haka muke kira da babban murya, jami'o'in Najeriya da suke rufe sama da wata 2, wurin kwana 73 jami'o'in nan suna rufe. In an kai 24 ga wannan watan, sun kai wata 3 kenan, kwana 90 a rufe. Wannan wato kwana 83. Wannan ya zamanto babban masifa ce. Duk ƙasan da ya zamanto wato matasanta ba su da ilimi, wannan ƙasan ta yi wa kanta mummunan tanadi na fadawa halaka. To saboda haka mun san waɗanda suke da dama su gyara waɗannan abun, ‘ya'yansu suna karatu a Europe da wasu ƙasashe na duniya. Amma kar su manta, dan yaransu sun yi karatu a waje, waɗanda kuma jillin jama'a, aksariyar jama'a ba su yi karatun ba, suna gida, to wato ba zai haifar mana ɗa mai ido ba, zai ja mana fitina a ƙasar nan wanda ba za mu iya gyarawa ba, saboda muddin an bar yara matasa waɗanda ba su da ilimi, wanda kuma su za zamanto jagorori akan harka na ainihin rayuwa gaba ɗaya. Abu na gaba shine abun da ya shafi harka na abun da ya shafi sana'a. Wato wannan harka na sana'a da dogaro da kai, dole ne ya zamanto mun canja alƙibla a cikin lamuranmu na rayuwa. Wannan zaka ga aksariyar mutane suna son ainihin samun abu wato bisuhulatin wa taisirin, ta wurin zama a inuwa da hutawa, a ga ana son a zauna irin wannan zaman, a ci abin da ake so, a sha abin da ake so. Bi ma'ana ba wanda yake son ya motsa ya yi wani abu na asbabul ma'ishati. Wannan musamman lasiya ma yara matasa. Saboda haka irin wannan lokaci sai ga yaro ya wanke tufansa, ya zamanto ya sa staci a rigansa ya yi kyau, ya dinga zaga ofisoshi na jama'a ko yana bin 'yan siyasa wai su masa wani abu su taimaka masa. Har ma wai ana da wani suna wai shi KJK, wai kafanka jarinka. To wannan ba musulunci ba ne, kuma dole ne mu ɗauki wannan mataki mu gyara. Idan ba mu gyara ba, ba wanda zai zo ya gyara mana. Duk waɗanda suka zamanto wani abu a duniya ko a addini ko a rayuwar duniya, ba irin wannan tafarkin suka bi ba. Za ka ga kowa yana da sana'arsa, yana da abun da ya dogara a kai yake aikatawa, bi ma'ana na sana'arsa ta wurin dogaro ga kai. Wannan ya zamanto sana'a muhimmi ne, kuma gwamnati akan wannan nukta ya zamanto wajibi a buɗe wasu abubuwa wanda zai zamanto samun rage ainihin zaman banza, bi ma'ana a buɗe kamfanoni da hanyoyin da za a samu a ɗauki yaran nan su zamanto wato sun samu wuraren da za su yi aiki, wanda zai zamanto an rage masu zaman banza da kuma wato zaune gari banza kenan a gari. Wannan shine abu na gaba. Shine abu na uku. Abu na gaba akan wannan shine magana akan abun da ya shafi haɗin kai na musulmi, lasiya ma a cikin lokaci na Ramadan, lokacin da ake yin tafsirai na Qur'ani. Kamar yadda na faɗa a farkon magana na, wato tafsiri, lokacin tafsiri ba lokaci ne na gugan zana ko lokaci ne na suka da muzantawa ba. Abin da ake a tafsiri a isar da sako ne na Allah Tabaraka wa Ta'ala da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wa mutum dama idan an cutar da shi, wato in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi wa la in sabartum lahu khairul lisabirin. In an cutar da mutum, an ba shi dama ya rama gwargwadon yadda aka cutar da shi. Wannan musulunci ya ba da wannan dama. Sannan wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli. In kun yi jayayya akan wani lamari, to a mai da lamarin wurin Allah da wurin manzansa, wato Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akan wannan nukta akwai wanda bai mana adalci ba akan maganganun da na yi kwana 2 da suka gabata akan wani wanda ya mana munanan maganganu, kuma da na zo na yi raddi akan wannan magana, sai aka samu wani a yau a wurin rufe tafsirinsa yana cewa abin da muka yi ba haka ya kamata a yi ba. Mutum ne ya zage ka, ya kafirta ka, ya muzanta bayin Allah, ya zagi irin su Shehu Usman ibn Fodiyo, ya zagi manyan jagorori, ya ce a daular Usmaniya gaba ɗaya ba gidan da ake karanta ɗariƙa, wato ya yi musu ƙage, wanda kuma duk almajiran Shehu Dan Fodiyo Duk gidan da ka je a tutoci 19 nan, gidaje ne na kirki wanda aka ɗora su akan kitabu wa sunna da ainihin tarbiyyantarwa na bayin Allah sufaye. Ya irin waɗannan maganganu muka zo kuma duk abin da aka mayar masa ba zagi a ciki. Littattafai ne, na kawo Ihya'us Sunna a nan, na kawo Infaqul Maisur na Muhammad Bello, na kawo littafin At-Takfir na Sharif Ibrahim Saleh, na kawo littattafai waɗanda irin su Madarijus Salikin na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da sauran irin maraji wanda muka zo da shi a nan. Saboda haka wanda ya wannan magana, in dai adalci shine ai shine yake zamantowa jagora a adalci, adalci ya kamata ya zamanto ya san me adalci. Da abun da aka mana, an faɗi abun, an mana kage, mun warware wannan abun, an sa a rediyo nashi, an sa a rediyo namu, ina muka zalunce shi? Ba mu zalunce shi ba. Saboda haka a dinga yin adalci a cikin mu'amala ta yau da kullum. Lamari na addini, mutum ba za ka hana shi ra'ayinsa ba, yana da abun da ake kira al-hurriyatu shakhsiyya, wato yanci na dan adam. Amma wato duk yancinka ba ka da daman ka hana wani kuma akan abun da yake kai. Yadda wani bai ce ka zo dole ka yi nashi ba, dole kai kuma ba za ka tilasta wani ba. To saboda haka akan wannan nukta a dinga yin adalci akan irin waɗannan abubuwa da suka shafi abubuwan da za su kawo mana haɗin kai, ba abubuwan da za su dinga sosa zukatan bayin Allah ba. Bayan wannan, abu na gaba shine abun da ya shafi wato harkan jagororinmu a cikin harkoki na yau da kullum, wakilanmu daga wanda suka kasance na jiha da wakilanmu waɗanda suka kasance a federal, na Senate da na ainihin House of Representative na wakilai. Mu tsaya ƙwarai da gaske, mu kasance wato muna ba su shawara. Waɗanda suka zaɓe su, suka kai su irin wannan, suka kai su wannan kujera, sun kai su ne da niyyan cewa su kare musu haƙƙinsu. Dole ne wato kada su manta da wannan mas'uliyya. A ka'ida na demokaradiyya akwai abubuwa guda uku. Wato abubuwa guda uku nan shine akwai tanfiziyya, akwai tashri'iyya, akwai qada'iyya. Wato tanfiziyya su ne executive, gwamna da 'yan majalisarsa. Akwai tashri'iyya waɗanda su ne 'yan House of Assembly. Akwai ainihin qada'iyya wanda su ne gefen judiciary, alƙalai da abin da ya kama da haka. To akan wannan nukta dukansu su zamanto wato ana ainihin wato kada su manta mas'uliyar da ke kansu na cewa wakilai ne na jama'a, kuma an tura su je su yi wannan aiki ne saboda nemo haƙƙin jama'arsu. Wannan muhimmin lamari ne akan abin da ya shafi wato harka na shugabanci. Abu na gaba, harkan waɗanda suke mawadata. Mawadata a nan, duk wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya masa luɗufi, ya ga wani irin taimako ya yi wa kansa wanda ya tura lahira kafin ya isa lahira. Wannan shine sadakatun jariya. Zaka ga koda kafiran duniya suna da mu'assasosi, foundations manya wanda suke taimakawa a cikin harka na ilimi da abin da ya kama da haka. Za ga duniya akwai irin su Ford Foundation, irin su Rockefeller da sauransu, waɗanda har irin su Bill Gates ɗin nan suna da foundations waɗanda ake yi wato mu'assasa don taimakawa 'yan adam wato akan ainihin fannoni mabambanta. Wannan kuma kira ne akan waɗanda Allah ya musu wadata, a samu irin waɗannan mu'assasosi waɗanda za a taimaka ta wurin ba da gurabun samun karatu, wato scholarship da abin da ya kama da haka. Abu na gaba wato shine abu na bakwai, mu ci gaba da addu'a ga kanmu da kuma ƙasar da muke ciki. Wannan ƙasa da muke ciki muna da matsaloli. Duk wanda ya ce maka ba matsala a ƙasar nan bai maka adalci ba, kuma bai yi wa ƙasar adalci ba. Matsala akwai shi, ba ɗaya ba, ba biyu ba, wato suna nan da yawa. Saboda haka ya zamanto akwai matsaloli akan abin da ya shafi talauci, matsaloli akan abin da ya shafi wato jahilci, da matsaloli abin da ya shafi harka na zalunci, wato ainihin cin hanci da rashawa. Waɗannan abubuwa lalacewansu ya kai idan ɗan adam ya dube su da idanunsa da kuma ɗaƙa ta bashariya ta ɗan adam, sai ga abin ba zai gyaru ba. Amma a matsayin mu na musulmai mun san wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai, kuma Allah da alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam yana iya gyara mana duk abin da ya lalace a wannan ƙasa. Saboda haka mu ci gaba da addu'o'i akan abin da ya shafi wannan matsala, wato ta ainihin matsalar ƙasar mu. Bayan wannan, abu na gaba shine abin da ya shafi harkan matasa da tarbiyya. Wato tarbiyya ƙara taɓarɓarewa yake ƙara yi. Ko a cikin azumin nan, na dawo bayan la'asar daga wurin tafsiri, naga ana kokuwa da wani, wai sai an ƙwace wuƙa a hannunsa zai kashe wani. Kaga wannan lalacewar tarbiyya a cikin watan Ramadan, mutum ya zare makami ya ce zai kashe dan uwansa, kuma yaron nan da ɗa ne na musulmi, kuma daga gidan musulunci aka haife shi, aka tarbiyyantar da shi.
Kaga akan wannan nukta, wato tarbiyya ta zamanto ta fada cikin wani irin hali. To saboda haka dole iyaye su sake zage dantse akan abin da ya shafi wannan tarbiyya. Mutum ya san ƴaƴansa da wa suke, suwaye abokansa. Da za ka ga iyaye ko yaro ne ya dawo da magariba, sai an sunsuna hannunsa ko ya kwaɗayi a unguwa, sai an duba aljihunsa ko ya shigo da wasu abubuwa na kuɗi waɗanda ba san ina ya samo su ba, sai an duba idansa a ga ko ya je ya yi wanka a rafi. Irin waɗannan abubuwa, tarbiyya, abubuwa masu kyau, duk yanzu an bar irin waɗannan abubuwa. To dole mu dawo da irin waɗannan abubuwa, mu sa a ƙara sa ido, a kuma haɗa da addu'a ta wurin neman Allah ya gyara zuriya, wato waɗannan fitinu ya zamanto an rabu da su. Sannan ɗaya daga cikin hanyar da za a warware wannan matsala shine harkan da ya shafi gyaran zuciya, wato yara a haɗa su da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam tun farkon lamari. Idan an samu soyayyar manzon Allah, aka samu soyayyar sharifai jikokin manzon Allah, aka samu son karatun Qur'ani, tarbiyya ukun nan suka zauna a cikin zukatan yara, to yaron shi kansa ba zai iya cutar da kansa ba, ballanta na har ya cutar da wani. Wannan saboda haka wato muhimmin nukta ne a cikin abin da ya shafi lamuran mu na yau da kullum. Sannan abu na gaba, lamarin mu na Ramadana, wato Ramadan ya zo ƙarshe, kada ya kasance daga ainihin Ramadan ya wuce sai ya zama to an yi kasala, bi ma'ana an koma abubuwan da suka kasance waɗanda ba su dace ba, bi ma'ana wadda da an riga an kame an bar aikata su. Ya zama to Ramadan makaranta ne wanda ake samun tsoron Allah, bayan wucewa kuma a riƙi waɗannan abubuwa a ci gaba da kulawa da su.